Jamila Abdullahi Macika tare da Kamilu Saminu Zawaciki ke farin cikin ƙara saduwa da ku a wannan shiri na ilimi zamantakewa kashi na 13.
Da fatan dai to an tashi lafiya, kuma na ga alamar Jamila da karsashi ta shigo cikin shirin, domin kuwa gashi tana neman ƙace mun akalar gabatar da shirin na ilimi zamantakewa. To dai kamar aka saba a kowane mako ma tafi da fanninmu na tsokaci, kuma da wannan ƙayataccen wasan kwaikwayo da muka shirya muku akan ilimi mai taken Hattara Dai Matasa. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a cikin shirin ilimi zamantakewa. A yau za mu yi nazari ne akan na'urar ɗinki wacce ake kira da keken ɗinki, ko bature ke kiranta da sewing machine. Tun a da can mutane na bin hanyoyi daban-daban domin samar da sahihiyar hanyar za su haɗa abubuwa biyu guri ɗaya. Mutane na amfani da zare da allura da kuma busilla don ɗinke bakin zane ko kuma buhu. Amma a ƙarni na farko na samuwar masana'antu wanda aka fi sani da Industrial Revolution, wannan ta sa masu ilimin fasaha yin nazari tare da tunanin samar da wata hanya za ta sauƙaƙa wa masana'antu ɗinke kayayyakin da suke samarwa ko kuma sana'antawa. Keken ɗinki na farko da aka fara ƙirƙirarsa an danganta shi ne da wani baturen ƙasar Birtaniya mai suna Thomas Saint a shekara ta 1790. Samuwar keken ɗinki ya ƙara bunƙasa ayyukan masana'antu da ke ɗinka kayan sawa na maza da mata, manya da yara, daga kaɗan zuwa masu yawa. Idan muka duba za mu ga cewa keken ɗinki ya kasu gida-gida. Wanda ake amfani da shi a gida ya sha bamban da wanda ake amfani da shi a masana'antu. Galibin wanda ake amfani da shi a gidaje za ka ga mutum ɗaya ne ke sarrafa shi, yayin kuma da wanda ake amfani da shi a masana'antu jama'a da dama ne ke amfani da shi domin gudanar da aiki mai yawa a cikin ƙanƙanin lokaci. Daga cikin abubuwan da masana'antu ke ɗinka keken ɗinki sun haɗar da takalmi, jaka da kuma ɗinkin bakin buhuna da ake zuba kayayyakin masarufi. Kuma hakan na ba da dama a samar da waɗannan kayayyaki da yawa a cikin ƙanƙanin lokaci, saɓanin aikin hannu da ake yi a baya. Charles Frederick Wisensel injiniya ne ɗan ƙasar Jamus kuma ma'aikaci a Birtaniya, shi ne mutum na farko da ake cewa ya samar da fasahar yin abu mai kama da na'urar keken ɗinki wanda yake haɗa abubuwa guri biyu domin taimakawa bil'adama gurin yin ɗinki, kuma wannan ta faru ne a shekara ta 1755. A shekara ta 1790, baturen na ƙasar Birtaniya Thomas Saint ya ƙara wannan fasaha ta keken ɗinki domin bunƙasa kamfaninsa na ɗinka takalman canvas da kuma aikin fatu. To ko Thomas Saint ya ci gajiya wani keken ɗinki nasa? Tabbas, a fannin cin gajiya, Thomas Saint bai samu damar tallata wannan keken ɗinki nasa a kasuwanni ba, sai dai ya yi amfani da shi a kamfaninsa kamar yadda muka faɗa muku na ɗinkin takalman canvas da kuma fatu. To ko su waye suke amfana da keken ɗinki a halin yanzu? Masu moriyar keken ɗinki dai suna da yawa. Misali mu ɗauki teloli masu sana'ar ɗinkin kaya da kuma dukawa masu sana'ar sarrafa fata, haka su ma masana'antu masu yin aikin takalman da jakukkuna da kuma kayan sawa da kayayyakin abinci kamar fulawa da shinkafa da kuma kamfanonin siminti, dukkanin su na amfani da keken ɗinki domin gurin ɗinka buhunan da suke sa kayansu. To ba iya nan kaɗai alfanun keken ɗinki ya tsaya ba, kusan kowane mutum a duniya yana amfani da keken ɗinki, domin kuwa kaso 9.9 na al'ummar duniya dukkanin suna sa tufafi, kuma tufafin da keken ɗinki aka ɗinka su. Yana da kyau matasan Afirka, musamman ma na ƙasar Najeriya, mu ƙara faɗaɗa fasahar mu domin ƙirƙiro wani abu da zai sauya fasalin na'urar keken ɗinki don gudanar da ayyuka mai yawa fiye da wanda yake a halin yanzu. Kuma yana da kyau mu tashi mu nemi ilimi sannan mu haɗa da sana'a, ko da ta ɗinki ce ko kuma gyaran keken ɗinkin, domin hakan zai sa mu gujewa shawarar bara gurbi masu jefa mu cikin ramin halaka. Mu tuna da ilimi zamantakewa ne.
To madalla Kamilu, yanzu kuma za mu kawo muku wasan kwaikwayon mu wanda aka shirya domin mahimmancin ilimin matasa. Mai suna Hattara Dai Matasa, a yi sauraro lafiya.
Ya take ne Ali Isa? Barkanku da hantsi, ya labari? Gashi nan kun zo kun zauna a gindin bishiya kuna wani hutawa, ku 'yan boko kun yi karatu. Ku dube ni ka ganni, jibi kuɗi jibi waya, amma ni ba kun yi digiri, wai digiri me digiri? Kawai ku zo mu jami mu je mu buga harka. Kun tsaya kuna wani zama daban-daban. Ko baka gane ba? To me amfanin ilimin kun gama ba ku da aikin yi? Gashi ni da ban ilimin ba, na fi ku sutura da kuma samun rufin asiri. Saboda haka idan za ku taho in nuna muku hanyar samun kuɗi easy way, to ku taho. In kuma kun ƙi, haka za ku ƙare. Ilimin bai amfana muku komai ba, kun ɓata shekarunku a iska wajen neman ilimi.
Kun tashi a tutar babu, ba aiki ba kuɗi a aljihu.
To oh boy, ka daɗe kana so ka shigar da mu wannan harkar taka. To amma ba za mu ƙi ta taka ba, za mu yi shawara ni da Isa, ka ba mu lokaci za mu neme ka. Ko ya ka gani, Isa?
Wannan haka yake. To oh boy, idan muna son ganin ka, a ina za mu ganka har mu same ka?
Wannan abu ne mai sauƙi. Ga nambar wayata. In ma kun neme ni ba ku samu a waya ba, to akwai gida da zan kwatanta muku za ku same ni a gurin. To amma fa ku sani, banda ku ba mu san kowa ya san gidan nan fa.
Isa, kana ji fa, wai easy way of making money. Me shawararka?
Haba Ali, ya faɗa ba da bakinsa, mu da shi mun bambanta. Saboda haka sai mu ɗauki mataki. Amma kafin mu ɗauki matakin sai mu je mu ga gidan da kuma abokan hulɗarsa.
Shawararka ta yi.
Yes, waye nan?
Mu ne Isa da Ali.
Har kun yanke shawarar?
Mun zo mu gani ne domin mu ga harkar yadda take don mu je mu yanke shawara.
To ku shigo. Ga mata nan, ga kwalabe nan, ga ruwa nan, ga nama, ga kaji. Ku fara ci kafin mai gidana ya shigo.
Ya za in karɓi kwali a wajen ki ne? Wajen shi zan je in karɓa mana. A'a, oh boy, cillo mun leta.
Kun tabbatar da duk bayananku da kuka yi haka suke?
Tabbas wannan bayanai namu haka suke.
To, iko Allah. Ka ce kai sunanka?
Ali.
Kai kuma?
Isa.
To, abin da za a yi yanzu zan haɗa ku da inspector ku je ku shigar da report, mu kuma za mu ɗauki mataki da muka ga ya dace.
Sergeant, stay by the right. Corporal, stay by the left. Orders, let's move. Jami'an tsaro ne.
Na shiga uku.
Officer, officer,
zai haura, gaci zai haura, zai haura. Catch him, arrest, arrest. Shut his leg, shut his leg.
Labarai ɗumi su. Da asibahin yau ne jami'an tsaro suka kame shahararren ɗan fashin nan Oboy. Wannan kuwa ya biyo bayan rahotannin sirrin da wasu 'yan ƙasa na gari suka bayar. Gwamnati ta yi kira ga al'umma da su dage gurin neman ilimi, musamman ma ilimin sana'a. To yanzu kuma ga muhimman labaran tare da ni Ali Ala Abdu daga nan gidan rediyon Jagora. Da asibahin yau ne jami'an tsaro suka gidan shahararren ɗan fashin nan aka daɗe ana nema da mikiya, wato Mr. Oboy. Yau dai kimanin shekaru 2 kenan tun lokacin da rundunar tsaro ta baza komarta domin ganin ta samu nasarar kame Mr. Oboy da mukarrabansa. Hakan ba ta samu ba sai a yau ɗin nan bayan da wasu 'yan ƙasa na gari suka kai rahotannin sirri wanda hakan ta biyo jami'an tsaron gano gidan Mr. Oboy wanda yake cikin wani sako a ɓoye. Wannan sumame dai ya ba wa jami'an tsaron gano muggan-muggan makamai da Mr. Oboy yake amfani da su da makarrabansa yayin da suke yin fashi da makami. Daga cikin makaman akwai bindigogi, wuƙaƙe da adduna, sannan kuma an samu kuɗaɗen ƙasar waje masu tarin yawa da kuma wayoyi da kuma motocin da suke fita da su domin yin wannan aiki na fashi da makami. Tawagar ta Mr. Oboy da aka kama yawancinsu dai matasa ne masu ƙarancin shekaru da kuma ƙarancin ilimi. A halin yanzu ya dukkanin shirye-shirye sun riga sun nisa domin gurfanar da Mr. Oboy da jama'arsa a gaban kotu domin girba abin da suka shuka. Gwamnatin jiha ta karrama Ali da Isa a bisa wannan gudunmawa suka bayar ta kai rahotannin sirri ga jami'an tsaro ta hanyar sama musu aikin yi da albashi mai tsoka wanda zai fara ga wannan watan da muke ciki. Wakiliyarmu Salima Ibrahim ta zanta da waɗannan matasa da kuma Mr. Oboy.
Kuna tare da Salima Ibrahim daga gidan rediyon Jagora. Ali, ko me za ku iya ce akan wannan gudunmawa da kuka ba wa al'umma?
Hakika mun ba da wannan gudunmawa ne domin kishin ƙasa, kuma ko da ma ba a ba mu wani abu ba, mun taimaka wa ƙasarmu wajen nemo ɓata gari.
Ai haƙƙin duk ɗan ƙasa ne ya taimaki al'ummarsa da ƙasarsa. Saboda haka akwai bambanci da mai ilimi da mara ilimi.
To yanzu muna tare da wannan wanda aka kama, wato Mr. Oboy. Ko me za ka iya cewa a halin nan da ka tsinci kanka?
To, ni dai ba abin da zan ce sai tarin nadama. Shawara ce ta abokai.
Fasa gurbi sun zo sun rubuta ni, an yi ta makarantar naƙi, saboda haka gashi duk na zama wani iri.
Ƙarshen rahoton kenan. Ali Ali.
To an gaishe ki, Salima. Bugu da ƙari, wata ƙungiya da fafutukar hana miyagun ayyuka ta ƙara karrama waɗannan 'yan kishin ƙasa Ali da Isa da kyautar zunzurutun kuɗi har naira miliyan 3 3 ga kowannensu. Bugu da ƙari, hukumar tsaro ta ƙasa ta yi kira ga al'umma da su ci gaba da kai rahotannin sirri ga dukkanin abin su gani ba su yarda da shi ba domin ɗaukar mataki nan take. Gwamnati ta yi kira ga al'umma da su dage su nemi ilimi, ko da ilimin sana'a ne, domin hakan zai ba su damar dogaro da kansu da gujewa shawarar bara gurbi da kuma ɓata gari. Wannan kira ya biyo bayan taron da matasa suka gabatar akan mahimmancin ilimi da kwamishinan ilimi ya wakilci mai girma gwamnan jiha, kuma wannan taro an gudanar da shi ne a dalilin tallafawa matasa na jiha. Ƙarshen labaran kenan, a huta lafiya.
To madalla, an saurari wasan kwaikwayon mu kenan mai suna Hattara Matasa a cikin shirin Ilimi Zamantakewa.
Za ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbi su afkaka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro. Za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, ma'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi Zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba